Wannan tambaya tana da ma'ana. Man Bashir yana tambaya cewar ko za a sanar da 'yan uwa, a ƙara faɗakar da 'yan uwa wajen ladabi wajen harkar maulidi. Ana yin maulidi saboda girmama manzala da nuna soyayyarsa, to laduban wurin. Babban ladabi na wajen maulidin manzala sallallahu alaihi wasallam, kar ai abin da ya saba shari'ar manzala. Domin suna faɗa malamai, ai mun karanta a littafin nan da muka yi na Yusuf da Bahani na Fadailul Maulud ko, suna cewa ma akrama Muhammadin man lam yukrim shari'atu, wanda duk bai girmama shari'ar manzala ba to bai girmama manzala ba. Ba zai yiwu ka zo ka ce saboda murna kana yin murna saboda nuna soyayya ga manzo Allah ko saboda girmama shi ba, kuma ka saba abin da ya zo da shi ba. A wannan baya tare da kai. Ba yadda za a yi ka saba shari'ar manzo Allah ka kuma ce kana tare da annabi, ko kuma kana yin abu dan nuna soyayyar manzo Allah ko kana girmama shi. Ba yadda za ta yi. Babban girmama shi shine ka girmama shari'arsa. Babban girmama shi kenan ka yi abin da ya zo da shi, domin umarni ne ya bayar a yi ko hani ne bayar ka ai kaza. Ba zai yi ka keta abin nan kai abin da ya hana a yi kuma ka ce kana tare da shi. A wannan kun rabu da manzo Allah, baka tare da shi. Sa ga ko manyan malamai waliye ma suna faɗa, manyan cewar manyan waliye ma suna faɗa cewar babbar karama da Allah zai ba wali to shine ya bashi tsayawa akan sunnan manzo Allah. Ba karama da tafi wannan, ba karama da Allah zai ba wani wali da ta wuce bin manzo Allah sau da kafa. Ba karama da tafi wannan. Duk wata karama ma sai da ta biyo wannan. In wani abu za a baka na wani keta al'ada, wannan a wajen manyan bayan Allah ma shirme ne, ba wani abu ne. Wannan su ba ma sa tsayawa duban wannan, kaucewa ma suke daga wannan, saboda wannan zai iya zama ma wani talala Allah yake musu. Daga ƙarshe Allah ya ƙwace imani, Allah ya kashe mutum kuma ba imani. Domin duk wani abu da za a baka na keta al'ada, an kada ko sai ga wanda ma ba sa bin Allah, kai wanda suka bijire shaidanu ma ba abin da ba sa yi. In wani taka ruwa ne a tafiya ko tashi sama kowa, duk wannan shaidan kullum a cikin wannan abin ma yake. Wannan ba wani abu ne. Su babban karama bin manzo Allah. Shi sa wajen da aka ce an haɗu domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maulidin sa, to a kiyaye shari'ar manzo Allah. Shi za ga yanzu abubuwa da ake yi gaskiya, kamar yadda na faɗa, tambayar nan tana da ma'ana sosai. Za ga abubuwa an taru an ce an haɗu domin a yi maulidin manzo Allah, to amma kuma ana saɓawa shari'ar manzo Allah. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wannan kuma bai sa a ce kuma duk maulidin ya zama ba daidai ba. A'a, abu ne mai kyau aka ɗauko abu mara kyau aka shigar da shi, to a cire wannan abu mara kyau kawai. Kamar sallah ce, ba za a ce sallah ba ta da kyau ba, amma ka ɗauko abin ka shigar da, yanzu misali mutum yana sallah yana ƙyalƙyala dariya, kaga ba shi da sallah, ya ɓata sallarsa. Amma ba za a ce duk sallah ba ta da kyau dan ana dariya a ciki ba. A'a, dariyar da ka kawo cikin sallah ita ta ɓata ma wannan sallah. Saboda haka ma duk abin da za a yi na girmama manzo Allah, aka kawo wani abu wanda yake daban da yake annabi bai yarda da shi ba, to wannan abin za a kau da shi, shi ya ɓata wannan aikin, amma ba aikin ne ba shi da kyau gaba ɗaya ba. Shi yasa a kiyaye, ko za ga manyan malamai za su zauna wajen maulidi suna faɗin cewa a kiyaye wajen maulidin manzo Allah kar a kawo abin da ya saba shari'ar manzo Allah. Abu na farko, kar a kawo cuɗanya maza da mata. Kar a kawo cuɗanya maza da mata. Ba zai yiwu ba a zo a ce an taru wajen maulidin manzo Allah domin a girma manzo Allah, an kawo kuma a cuɗanya maza da mata, wanda gashi da muna ji a hadisi ingantacce na saba manzo Allah yana cewa a rabe tsakanin numfashin fariƙai ne, jama'ar mata da jama'ar mata. Da ba zai yiwu ka zo ka haɗa mata da maza an saba Allah ka ce kuma kayi wani abin ne domin girmama annabi ba. Wannan baka girmama manzo Allah ba. Allah kiyaye. Amin amin. Allah kiyaye. Amin amin. Na. Na. Na.
Sannan me asalin tarihin haɗin sallar magariba?
To yake ba karatu biyo muke ba, amma tana da kyau. To jam'in sallah magariba da isha, masu haɗiya ko jam'i da ake yi ko in aka ga ruwa ko? A akwai asalinsa shine shari'a ta zo cewar in wato ruwa ya zo ba ana masallaci za a yi sallah, jama'a sun taru a masallaci za a yi sallar magariba, ga ruwa ya zo ana yi da yawa, zai yi mushakka a yi sallar magariba a fita kuma a ta koma gida, lokacin isha kuma a dawo a zo a yi sallar isha. To sai shari'a ta ba da rangwame a masallaci wanda ake haɗuwa, masallaci wanda yake masallaci ne ina da liman ratibi. To liman nan ratibi, masallacin da ake cewa ko yana da liman ratibi, masallacin da limamin da ya salla azhar shi yake yin ta la'asar, shi yake ta magariba, shi yake ta isha, shi yake ta asuba. To wannan masallacin idan an haɗu an yi wannan sallah, za a yi sallar magariba, ga ruwa zai kece, an san ko ruwan ya kece ana yi, ko kuma zai kece ga hadari ya haɗu, an san irin wannan lokacin da wuya irin wannan hadarin ya haɗu ya kece wannan ruwan ba a daɗe ana yin sa ba. To shine shari'a ta ba da rangwame, wannan jama'an sun zo an haɗu a kiran sallah yadda aka saba yi na magariba a wajen masallaci, ko kuma da ala da za a jiyo a yi, sai a zo a yi iƙama a yi sallar magariba.
Kiran sallar isha kuma ka a yi shi a waje, a yi shi a cikin masallaci, domin ba wani ake kira ba, na jama'a kawai ciki ake yi. Shi kuma a yi iqama, a yi sallar isha, a watse. Ana yin sallar isha ko na fula ba a duka a nan ba, a tashi a tafi gida, a rufe masallaci, kowa kuma ya tafi gida. To wannan shari'a ta ba da wannan ruhusar a yi jam'in sallah guda biyu. Wannan malamai suna da fahimta a inda shari'a ta ba da wannan damar a yi. Mu a mazhabar Imam Malik, za mu zo a cikin risala karatun, za mu zo cewar ba za a yi wannan jam'in ba kamar da na gaya ma sai a masallaci. Daman su ma malamai sun haɗu sai a masallaci mai liman ratibi, mai liman ratibi kuma liman ratibin ne zai zo a yi wannan sallar. Liman ratibin kuma ya zo aka yi wannan sallar, kamar da na gaya ma duhu guce guce ɗazu, a kiran sallah a wajen masallaci, sallar magariba, kiran sallar isha a cikin masallaci. Kuma in aka yi aka tafi, kowa ya tafi ijibi gida, ba za a yi ko nafila a ciki ba, a tafi gida kuma ba za a ƙara fitowa ba. Na'am, da sanyi suke yin jami'in sallar magariba da isha, ban san inda suka samu wannan ba. To kaga sai a tambaye su su yi bayani. Na'am, afuwa, afuwa.
Kamar yadda aka yi maganar jam'in nan.
Na.
To inda ba masallaci ne, don yanzu da yawa ana yi yawanci kawai guri ne da ake haɗuwa yawanci magarba da kawai sai ka ga an yi.
Eh. Ai na gama magana, in aka fahimci abin da na faɗa. Ma mu maza bai Imam Malik ba za a yi jam'in sallar nan ba sai a masallaci, a masallacin ma da yake da liman ratibi. Magana ta ƙare ai, sai masallacin da yake da liman ratibi. Liman ratibi ko shine wanda zai sallar asuba, wanda ya asuban nan shine zai sallar isha. Kuma ga in muka zo za mu ji a risala zai ba da hukunce hukuncen ma da ake yin wannan jam'in. Kuma ba za a yi wata nafila ma a cikin anyo ba, za a yi ba ma a ce an haɗa a hira a wani waje. A yanzu ana wasa da addini ne. Ni dai ba zan irin wannan sallah ba, kuma ba zan ce wani yayi ba. Na'am Alhaji. Na'am, alaikum salam. An koma fiqihu ba? Wallahi an koma fiqihu. To wallahi ai ka san tambaya haka take. Na'am. Na'am.
Shin yadda manzo Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
ya san annabta cikin alimul arwah, to dukan annabawa suna sane da annabta su tun suna alimul arwahi, ko a'a ainihin azal din suka sani ba sai a abad?
Arwahim, na'am. Sai sun zo duniya? Na'am.
Tambaya ta biyu kuma.
Ko in amsa wannan? A Alhaji na tambaya ta farko yana cewa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu muka ji a hadisi ya faɗa cewar ya shi cikamakin annabawa ne, kuma ya san annabi ne shi tun annabi Adam yana yin bubar ma nace tun azal annabta annabi take. Yake tambayar cewar annabawa ma duk sun yi irin wannan sanin ko kuwa? Eh, annabawa ma duk sun san annab san da annabta ta zo musu. Ka san kamar yadda na faɗa ɗazu, idan an fahimci karatun nawa, yaro in yana yaro ba shi da hijabi, yana cikin haske. To kana girma, ana girma, abu yake zuwa. Hatta su annaba din suna girma, jikinsu da ya girma kafin a ba su annabtar wani abin duk ya tafi an manta. Amma da zarar fatahin ya zo, Allah ya kawo buɗin aka ba su annabta, to kamar yayewa ne war sai a yaye wannan abin gaba ɗaya, sai su sano cewar daman su ma suna riska cewa annabawa ne su tun a alamar arwahin. Waliyai ma suka san wannan, bari annaba. Ɗazu nake faɗa, Abdullahi bin Salu bin Abdullahi Tustari yake faɗa, yake cewa wallahi tun a san da Allah ya ce alastu bi rabbikum a alamar arwahi, ta ce tun a lokacin na san wanda suke almajirai na tun a wannan lokacin. Kaga Allah ya buɗe mar da ya shi ma ba yana yaro ko da ya taso kafin ya kai matsayin da ya kai ya faɗi wannan ba, a sai da ya kai inda ya kai. Ai wannan ita ce ma hikimar wannan abu ne yake jawo karatu da yawa. Ita ce ma suke cewa shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da yake faɗi alƙur'ani yake cewa wa wajadaka dallan fahada. Ka san gaba da nake yawan faɗa a wajen tafsiri ake kifar da mutane da yawa. Garin tafsiri wanda bai ciri tafsiri wajen malamai ba, ko wanda bai karanta littafan da ya kamata ya karanta kafin ya fara tafsirin Qur'ani ba, to garin yana tafsiri zai hau kujerar tafsiri insha Allah yana musulmi ya sauko ya kafirta. Saboda akwai abin da in ya dangana wa manzo Allah ya kafirta. Wannan kadan haka yake, malamai duk sun faɗi wannan haka yake. Shi sa yana daga hikimar da aka roƙi alƙali Iyad yayi littafin Ashifa. Ai da ya faɗa Ashifa ko lita'arifi huquqil Mustafa, Ashafa saboda sanin haƙoƙin maza. Wai yayi littafin ne dan ka san waye maza Allah. Kar ka zo kana fasara Qur'ani ka faɗi wata magana a janibinsa da bai dace ka faɗa ba. Ka san ma wani janibi ne, ka san waye shi, ka san ya ya kamata a je da wata magana, ka san da Allah ya faɗi magana kai da zaka hakaito yadda Allah ya faɗa, ya zaka hakaito cikin ladabi. To shi sa suke cewa da Allah ya ce wa wajadaka dallan fahada, ai ballan ɗin Allah yake cewa da manzo Allah na same ka kana mai shauƙin haɗuwa da ni, fahada ka sai shi da kai ka haɗu da ni din. Ba wannan mutum ma balla sahibukum wa ma gawa. In ka ce wancan balla ne to ka tashi magana Allah. Eh, ka tashi magana nan ya ce ma balla sahibukum, magana Allah ko azalce zuwa abad, kadimi ya ce ba ta da farko. Kuma nan ya ce wa wajaraka balla, Can kuma ya ce ma dalla sahibukum. To ya abin yake? Dole ka dawo magana da su bai suka faɗa bayan Allah. Ai na same ka ina kana mai shauƙin haɗuwa da ni. To sai suke cewa da manzo Allah ya taso shine hikima yake zuwa kogon Hira yake yin ibada ɗin nan. Ba wanda ya gano mai annabi yake a nan ma sai manyan bayan Allah wanda suka nutsa cikin hasken annabi. Su waye sun ce ba wani abu yake ba, tasbihi yake ko tafakkuri yake kawai ci, saboda abu ne nasa a kirjinsa amma ya rasa inda abin yake. Shine kawai waje naka ballan na same ka kana mai shauki fa hadaka, sai na shiryar da kai ka haɗu da ni. Yawa, to shi sa manzo Allah, amma shi nasa daban ne da annabawa, domin shi ya tafi shi yake cewa kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wa din. Ni annabi ne kuma na san annabi ne ni, sannan Annabi Adamu yana ruwa da yimɓu ba, amma haɗa ruwa da yimɓu ba bare a kwaɓa a suran tashi, balantana a zo a busa rai. Dan baya ta biyu.
Akwai bambanci ko a ce san manzon Allah.
Na.
Menene haƙiƙanin san manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wadda mutum idan yana kai ya san shi masoyin annabi ne, yana cikin yabo ne ko yana cikin faɗin an faɗa ce sallallahu alaihi wasallam, ko a'a yana cikin wani abu wanda kawai zaka ji shi ne a ruhinka ko kuma a cikin aikinka.
Ka aikata shi.
Menene haƙiƙanin san manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana ta wannan tabbaya tana da nauyi sosai. Hakikanin san manzala a taƙaice, a iya dan abin da muka ji a wajen malamai, ni ai mai isa ma faɗa san manzala sai manyan malamai. Amma kamar yadda suke faɗa, shi so ba a gaya ma ya so yake, sai dai ka ji shi a cikinsa, ka ji ka a cikinsa. Kamar yadda suke faɗa ne, kamar gishiri ne, ba wanda zai gaya ma in ka ce ya ɗanɗanon gishirin nan yake, sai dai ce maka kawai gishiri gishiri, ya gishiri gishirin ka gaya mun, ba zai yiwu ba, sai dai in mutum ya ɗanɗana ya ji. Amma sai dai yana da alamu, alamun so ɗin yana daga alamun so, ba ma na manzala ba, duk wanda kake so in dai da gaske kana son sa, to ba za ka saba abin da ya ce ba. Yana daga alamun babban san manzala, kar ka saba abin da ya ce. Gwargwadon yadda kake ganin za ka iya cika maganarsa ko saba mata, to iya label ɗin san ka kenan, ya san ka da shi yake da kuma koyi da shi. Duk wayannan alamu ne na san manzo Allah da tashawu begen san sa. Wani ya taba zuwa wajen wani bawan Allah, ya ce da shi, ni sau nake mafarki da manzo Allah kullum, na yi sallolin, na kwana ma ina sallah, kai na kwana uku ma ina salloli, na kwanta bana mafarki da shi. Sai ce zan nuna maka hanyar da zaka mafarki da shi. Ce to ije da ce da shi, ka je ina so yau ka sa a dafa ma wake mai yawa, ka cika cikin ka da shi, ka zo mun kafin ka tafi gida. Yaje sa aka yi ma wake cika cikinsa da shi, ya zo ce na ci, ka ci waken nan, ka ci, ka ci. Yace to kar ka sha ruwa, ka je ka kwanta. Ya je bai sha ruwa bai kwanta, ya ce da safe ka zo min. Da safe ya zo mar, ya ce me kai mafarki da shi jiya? Ya ce ai malam, tun da na kwanta ba abin da nake mafarki sai ruwa, na ga ruwa can, na ga ruwa nan. Sai ce to yadda ka sa shauƙin kana son ka sha ruwa a ranka, ka sa annabi Muhammadu haka, wallahi za ka gan shi. Ya ce da kake faɗan san a baki ne, ƙarya ne, bai shiga zuciya ba. Idan ya shiga zuciyar to shi za ka gani, ba wannan ruwan za ka gani ba, domin za ka ɗamfari zuciyarka da shi kake ɗamfara, ba wannan. So kaga yanzu da ya ci waken nan ya cika cikinsa, ba abin da ransa yake so sai ya sha ruwa. To idan rai ya zama ba abin da yake so sai annabin, to zai gan shi. To kuma wannan shine alamun sansa. Shi ma wannan ba shine san ba, alamun sansa ne. Shi za ga suna faɗan wasu baituka suna cewa, wannan baitin da suke faɗan cewa, amma fassarar baitin suna cewa kana da'awar cewar kana son annabi kuma amma kana saba masa. Suna cewa inna hadha fil menene fi shar'i labadi. Wannan abun mamaki ne, ka dinga da'awar kana son Allah ko kana son manzo Allah amma kuma kana saba masa. Wannan ƙarya ne, da'awar ka ta ƙarya ce. Law kana hubbuka sadiqan la adatahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Suke cewa da soyayya ka ta gaskiya ce, la adatahu, da ka bi shi, da ka bi shi. Annabi ya faɗa nan kana son sa, san ko na gaske ya faɗa. Ai gashi mun ga irin wannan a wajen sahabban manzo Allah. Abdullahi bin Jubair da aka je yaƙin Uhudu aka zo, manzo Allah ya ce Abdullahi ka tsaya mana a wannan rijiyar, kar ka bari kafirai su sha ruwan rijiyar nan, saboda in ka bari suka sha ruwa sun ƙara samun ƙarfi a kanmu. Yana tsaye a gindin rijiyar da an watsa yan bashi, sai ya gano wani gungin kafirai sun to sun fi su 50 suka to, kowa yana girgiza makaminsa suna sugaye sun samu nama. Zuciyarsa za ta ɗamfara dan zai iya guduwa ya shiga cikin musulmai ya tsira, har zai tafi ya ce kafa annabi ya ce ki tsaya a nan, har sai da suka zo suka same shi. To wannan shine so. Sa'adu Manzo Allah yana cikin wani rami a yaƙin Uhud dai, daman ko wani kafiri da ya tattali wannan ramin, da wani shi ya tattali kawai so yake aiwata mummunan abu ga manzo Allah, ya sa annabi yake so ya faɗa ramin. Manzo Allah ko ya shiga ramin, yana ciki zadu yana annabi yana ciki, manzo Allah ya ɗauko kansa yana da ya ga annabi ya ɗauko kai sai ya tari gaban kan annabi, shi wai saboda in za a yi harbi a same shi ka a samu annabi. Wannan shine so. Wayannan su ne masai annabi yana ce ya Rasulullahi dai na leƙa kar su same ka, ni bari su kashe ni tukunna. A ce ina da haka aka yi duk gashirin a sabon manzala. Wata mata ta to ita akwai macen da take bin manzala yaƙi, ta roƙi annabi ya mata izini, ta manyanta amma da sanda ta to katuwar sanda. Manzala ya ce yanzu me zaki da wannan sanda ana tafiya da takobi? Ta ce ba kafirai zan doka ba, sahabban ka zan doka, wanda na ga ka ce a danna yayo ba ni kuma in zane shi, ya ka ce aje shi kuma zai dawo. Wannan shine son annabi. To ƙarya ne mutum ya ce yana son manzala yana saba. Shine maganar waccan Imam Bashir, an ce soyayya annabi maulidi ka saba kuma annabi a ciki, da ba son sa kake ba, ba son sa kake ba. Inda kana son sa to ka ba abin da yake. Wallahu alam. Na'am na'am. Wani lokaci ne na lokacin shi fasalin lokacin, kaga yanzu ana cewa rabi watan kaka, ma'ana lokacin kaka. In ka ɗauko lokacin kaka, ai kaga shi ba sanyi ba ne lokacin, shi ba zafi ba ne, wani lokaci ne madaidaici, kuma a lokacin tsirrai suke fitowa. To shi ne suke cewa ai wannan ishara ce cewa manzo Allah ya zo a wannan lokacin dan Allah yana so ya nuna halitta, ya masa ishara cewa annabi fa shine komai ɗinku, shine kaka kuma ana shine a wannan lokacin da ya zo, ashe abincin rai da abincin jiki duk daga annabi yake. To shi sa duk kuma ishara ne, shine ma'ana lokacin kaka da nake ya dan takaici. Amin amin. Na'am Sharif. Na'am. Eh dan ƙarfi, Annabi Musa ƙarfi ne da shi. To baka ji ma a kisarsa ba cewar wata rijiya da ƴaƴan Annabi Shu'aibu suka zo za su sha ruwa, mutum 40 ne suke ɗaga murfin su buɗe bakin rijiyar sana iya sha, amma Annabi Musa yana zuwa da hannu ɗaya kawai ɗaga murfin saboda ƙarfinsa. Ai ƙarfi ne da shi annabi. Shi yasa yana kai duka fa yi wani kibdi bai ma same shi bai faɗi ya faɗi ya mutu. Ba wai dukan sai ba, kai dukan yi amma ya faɗi ya mutu. Na'am. Alaja.
An ce an umarci mala'ikan aljanna ya buɗe aljanna.
Ne.
Ana magana innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannat.
A ina annabi zai zauna? Suna faɗa kamar yadda malamai wanda ke masana Allah suna faɗa, daman aljanna hawa hawa ce. To amma suna faɗa mafi girman su firdausi. To a firdausin kuma malamai masana Allah sun gano cewar manzo Allah yana faɗa a firdausin akwai wani waje kamar ka ce to a yanzu a ɗan ƙaramin rayuwar mai da zaka gane, kamar yanzu ka ce to na rasa ma da na misalin, ka ce da Afirka da Turai ne zaka ba da misalin, ko kuma ka shigo gari ne da GRA. To akwai wani waje dai a Firdausin wanda ake cewa Illiyina. Illiyina ɗin nan suna cewa kamar wani waje ne, ko ka ce wata unguwa ce a Firdausin, wanda dama kuma shi aljanna ai abu ne da ya saba hankali. Duk aljannatu ma gaba ɗaya, aljanna ta farko ta ƙasa can wanda ita ce level na ƙarshe, to ta samanta ninkawar wannan da ta yi ninke-ninke ne sun fi ƙarfin lissafi. Ba wai ta ninka ta so 1000 ko miliyan ko biliyan ko tiriliyan ko ba adadi, ninkin ba adadi. To haka ta samanta ita ma ta ninka wannan, to haka je Firdausin ta ninka duk wani ninke ninke. To su kuma suka ce ita kuma Illiyina daman wannan wajen zaman annabawa ne. To kuma kaga wajen zaman annaba sai shugaban su kuma annabi Muhammad, shine suke faɗa Illiyina. In Allah mai iko ne ya bawa bawa, Allah ya bashi har ya je Illiyinan, ya je ya zama ina tare da manzo Allah. Wannan da abu ne a wajen Allah ba komai ba ne, abu ne da bashi da iyaka, komai abu ne Allah bai wasa ba ta da iyaka. Wannan ne wajen zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna daga ciki wanda za mu je Illiyina nan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam. Da muka faɗa gashi muna wata mai alfarma, ƴan uwa mu dage wajen yin hidima ga manzo Allah. Wannan kamar da ake faɗa aikin maulidi ba wani abu ne aikin maulidi, a'a girmama manzo Allah da nuna soyayyar manzo Allah. Girmama manzo Allah ko kamar da ɗazu na faɗa bin shari'arsa, da kuma nuna girman manzo Allah da sansa, bin shari'arsa da kuma taimakawa al'ummarsa.
Ya faɗa kamar yadda suke faɗa malamai da suke abin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara da gare shi, yana faɗa yana cewa ba wani abu ne ake maulidi, ka ciyar da abin da kake da iko da shi, ka tufatar da abin da kake iko da shi, ma'ana ka hidimta al'umma manzo Allah. Al-khalqu iyalullah, ahabbahum ila Allah anfa'ahum li iyalihi. Halitta duk iyalin Allah ne, wanda Allah ya fi so wanda ya fi taimaka iyalinsa. Shi za a ke faɗa, za a ke gani a wajen maulidi, za ga ana ta fito da abinciccika, ana ta fito da duk abin. To kai ma yanzu watan maulidi ya shigo, za ka iya yin maulidi ta kowace siga. Ko da abu ka fito ka ce kai kullum za ka fito ma, za ka fito duk wanda ya ma wani abu na fushi ka yafe mar saboda annabi. Ka yi maulidi. Eh, ba sai ka wai tara mutane ka abin da ba. A zan fito ni kullum zan yi sadaka 200 saboda annabi. Ka yi maulidi. Ba dan tana ka taimaka wa wannan, ka taimaka wannan, ka ba wannan. To kuma har ranar da ta zo irin ranar da aka haifi manzo Allah, a je ana wajen maulidi za ka iya ka yi, ba za ka iya masu yi ka taimaka. A fiya wata ɗaya za ka iya kaiwa wajen maulidin kai. Ka kai saboda annabi. Kuma kakka raina wanda duk za su yi maulidin na, a tuno dan wa suka haɗu. Idan manzo Allah suka haɗu. Sai za a ke fara da wajen maulidi mai girma da waje kankani, duk a wajen Allah, Allah duk yana ji da wannan wurin. Saboda me? Yana duba dan wa suka haɗu ne, ba su waye suka haɗu ba. Dan manzo Allah aka haɗu kuma Allah zai saka musu wannan. Shi Allah duk abin da aka je masa da Annabi Muhammadu to ba wasa a cikin sa. Kowa ya kuma je da shi. Ana yawan faɗan wani a wajen maulidika. Duk wanda ya wani abu ne ya girmama manzo Allah, kowaye ko kafiri ne, Allah sai ya saka masa. Duk wanda ya wani abu ne ya nuna wani abu na rashin ladabi ga janibin manzo Allah, kowaye Allah sai ya ladabtar da shi. Kowaye ta hanyar kuma da Allah zai ladabtar da shi ta ko'ina. Annabi Musa muna ana yawan faɗa a kisa Isra'i, kalimullahi, abokin zancen Allah, annabawa wanda Allah ya zance da shi mushafa ta sai Annabi Musa ko har da suka zance da shi ke cewa Allah ka nuna min in ganka. Allah ya ce lan tarani. Abokin zancen Allah ne dai, koyaushe yana zance da Allah, kuma ulul azmi minar rusul yana cikin ulul azmi. Bari ma annababi ne kawai suka Annabi Musa, annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim. Amma da aka je kisa Isra'i, manzo Allah ya je ya wuce annabawa, waje Annabi Musa ya wuce ta wajensa, ya wuce wani abu da ya dan faru a nan, wai dan ka san Allah baya barin abin da aka yi a janibin manzo Allah, Allah ba zai bari ba, duk kankantarsa kuma duk girmansa. Annabi Musa, ai manzo Allah da ya wuce shi a sama ta shida, ya ji Annabi Musa yana gunaguni shi da Jibrilu. Annabi Musa na ji kamar ya fushi, sai ya ce ai faɗa yake da Allah. Ya ce faɗa da Allah akan me? Ya ce akan ka. Akai na kuma me ya faru? Yace gashi yana faɗa yana cewa ka zo shekarun da za ka yi a duniya kaɗan, al'ummarka ba su da yawa, shekarun da ka riba musu kaɗan, amma abin da Allah ya ga ya nuna mar ya ba al'ummarka su ko ɗaya cikin 100 ba samu wannan al'ummar su ba. Yace shi ne ke ba shi ke faɗa Allah. Ya ce to bari in koma in tarewa Allah. Shine manzo Allah ya zo ya samu Annabi Musa. Annabi Musa me yake kake faɗa? Yace na gani zaka zo gashi da ƙananan shekaru, ka zo ga al'ummarka lokacin su kaɗan, wai na ga hakara cewa ma ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila. Al'ummar malaman al'umma ta kamar annaba, wato malaman al'umma ka kamar mu ma suke. Yace ƙwarai kuwa, ko kana so ka ji wani malami daga al'ummata? Yace ina so in ji. Manzo Allah ya ce a ban ruhaniya ɗaya ta malami. Aka ɗauko ruhaniya aka bayta Abu Hamid al-Ghazali inda ake faɗa. Wanda in ka ɗauko Abu Hamid al-Ghazali a al'umma manzo Allah ba shine kololuwa ba, wane mutum? Wane mutum? An fi shi da yawa. Baya ci, bai ma hau qurbaniyatul uzma ba Abu Hamid al-Ghazali. Dan a nuna Annabi Musa. Allah yana so ya nuna ma wani karatu ne. Ya kawo shi, manzo Allah ya ce a busa man rai, aka busa man rai. Ya tsaya a gaban Annabi Musa, manzo Allah ya ce da Annabi Musa in kana so ka tambaye shi ga yanan tambaye shi. Annabi Musa ya ce da Abu Hamid al-Ghazali menene abu kaza a shari'a ku? Ya ce abu kaza ne, amma aka yi kaza sai ya zama kaza, aka yi kaza sai ya zama kaza. Sai ce a ka faɗi. Ya zan maka tambaya ɗaya ka ban amsa uku. Sai ce kai da Allah ya ce wa matil ka biya minika ya Musa, da kace hiya asa ka shiru man. Sai kace atawakkau alaiha wa aushu biya wa ala ganami wali fiha ma'aribun ukhra. Kai ma haka kai wa Allah yi. Saboda wancan abin da yayi wa manzo Allah. Sai manzo Allah ya dafa shi ce yayi ladabi ga annabin Allah. Annabin Allah ne. Abu Hamid al-Ghazali yana wa'azi a garin sa ya zo duniya, yana buɗe rigarsa kafarsa a ga hasken hannun annabin da ya dafa shi. To wani abu ne tsakanin babba da babba, Annabi Musa ɗaya Allah bai bar shi ba a nan. Saboda ya taɓa annabi Muhammad, Allah sai da ya nuna mar ga malami ɗaya ba shine kololuwa ba, ya ƙure Annabi Musa. To dan ka sani abin da zaka kawo ga janibin manzo Allah, ka kiyaye kanka wallahi. Ka dubi dai girma irin na sabon manzo Allah wanda ba wanda ya kai sai na Abubakar da sai na Umaru, amma Allah ce yanzu zan ruguza duk abin da kuka yi, yanzu zan rusa duk abin da kuka yi. Kuma magana suka faɗa annabi bai ce komai ba, suka shine Allah ya sauka da ya ladina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Ya kuke gabata gaban manzo Allah? Manzo Allah yana zaune bai ce kaza. Sai na Abubakar ya ce a sa wani da Allah, an karin dina ne za a aika su. Sai na Abubakar ya ce ni na ba da shawara a sa wani ya Rasulullahi. Sai na Umar ya ce ni ko ina ba da shawara a sa wani.
Sai ce a ai wannan ko ya bi, shi ma ya ce a wannan fa. Annabi duk yana zaune bai ce kuma Allah ya aiko, dan me kuke magana bai ce komai ba. Yace yanzu zan rusa duk abin da kuka yi. Wannan kamar da Hausa suke faɗa ne, ana tauna tsakuwa dan a to dan kusan kololuwa ga su, su ma ga abin da Allah ya musu. Ana yawan ba da irin wannan misalan kullum ana faɗa, amma ba za a daina faɗa ba saboda nuna girman manzala ne. Dubi iyalai irin na manzala, dubi sayyidatina Aisha da aka yi mata kazafi saboda girman annabi, ayoyi ne suka sauka, ta ce wallahi ban zaci danni na isa Allah ya magana har a saukar da aya ba. To amma saboda girman manzo Allah, Allah ya saukar da ayoyi wajen aya 10 ne ko aya 8 ko 18, yana faɗa dan me, yana cewa marasa habbai dan me laula isami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka. Haka Allah ya ce. Allah yana ce sahabbai dan me ma da aka ce mata annabi ta yi wani aikin asha, me yasa ma ba ku tsarkake ni ba kun ce subhanallahi? Ai kamar a ce ni ne na yi, haka Allah yake bani. Ƙwarai da gaske, kamar a ce ni ne yi ne kawai. Dan me ba ku ce ma subhanallahi ba, ya za a yi mata annabi ta yi wannan? Allah ya dinga faɗa, ya dinga faɗa, ya dinga dugurgura saboda janibin manzala. To amma fa ita ce fa, dan ku gane wai girman annabi, itan ce sai da tana Aisha din da Allah duk ya faɗo wannan ayoyin akan ta, amma da ta haɗa kai da ɗaya uwarta sai da tana Hafsat ta ce mu haɗe wa annabi kai, in ya shigo ɗakin ki ki haɗe ma fuska, ni ma in ya shigo zan haɗe ma fuska dan ya san dai mun yi fushi. Allah ya ce manzo Allah za ku haɗe kai? Sai ce to in tazahara alaihi fa inna Allaha maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'min wa mala'ikatu ba'da zalika zahir. Yace annabi za ku haɗe kai, to ku haɗe maka, ni ina bayan sa, in ji Allah fa. Yace mala'iku na suna bayan sa, mala'ikun da ba su da iyaka, Jibrilu ma yana bayan sa, yace ke babanki ma yana bayan sa, ke ma babanki yana bayan sa, duk ku zo mu yi rigimar. Ita ce fa aka gama tsarkake ta shekaran jiya ko watannin baya, amma Allah yanzu kuma an manta da wannan saboda janibin annabin kuma za ta haɗe kai. Wannan wani abu ne fa ya afko tsakanin mace da miji, za a shirya an anjima, Allah ya fi kowa sanin wannan, amma dan ya nuna ma girman manzo Allah ya wuce duk yadda kake zato. Manzo Allah ya wuce duk yadda ake zato. Zaman lafiyar ka ka girmama shi, ba kuma abin da za ka yi a ce ka fita daga da'a, babu. Abu ɗaya za ka yi a ce baka daidai ba ka ce annabi shine Allah, ba wanda ya taɓa dan wannan kuwa. Ba abin da sahabban manzo Allah ba su yi na girmama manzo Allah a gaban sa ba, bai taɓa zaka in yayi kaki tofar cafe tafin suke. Ko mata na khamanu khamatan, hadisi gashi a Buhari, illa waqa'at fi kaffi ahadihim, bai yi kaki kaki ba zai tofar sai ta fada a hannun ɗayan su, shashafe fuskar sa, shauran sahabbai su zo suna shafa suna shafa fuskar su. Bai ce ba daidai ba ne, shari'i ne, idan ba daidai ba ne zai faɗa. An shanye bolinsa bai ce ba daidai ba ne, an shanye jininsa bai ce ba daidai. Duk wannan din girmamawa ga manzo Allah, saboda ka san girman annabi da girman manzo Allah ya wuce tun misali. Yanzu ne lokacin a duba girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a girmama shi kuma bincika girmamawa, komai ya ta'allaka ga manzo Allah, soyayya, imani gaba ɗaya Allah ya rataye imani ga san manzo Allah da girmama manzo Allah. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya ba mu girman manzo Allah, Allah ya ba mu abin hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kuma wannan waje da aka buɗe Allah ya kiyaye duk abin ki, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah kuma ya kiyaye mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da suke damun mu saboda girman manzo Allah, Allah ya yi mana. Abubuwan da suke damun ƙasar nan na rashin tsaro da ƴan uwanmu da suke cikin musibu, Allah ya yi musu alfarman manzo Allah. Mu kuma kada Allah ya kawo mana nan, wanda yake da wata buƙata Allah ya biya masa, wanda yake da wani abu da ya dame shi Allah ya yi masa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. أبو بشر وتأثير تكون بها ولي ونصير، أنت ولينا مولانا فنعم الولي. بسم الله شريف.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
آمين. آمين.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين.